To amma akwai wani abu guda ɗaya da muke roƙon mai girma gwamna, muke masa nasiha, muke ƙara roƙonsa, don Allah, don Allah, ka sake duba wannan lamari, shine filin idin nan. Muna roƙonka don Allah, don Allah, ka sake duba wannan lamari. Yawwa, saboda duk wani mai sauraron Malam Idris, duk wani almajirinsa, duk wani mai gaskanta ko kuma mai san wa'azinsa, ba abin da ya bata masa rai kamar wannan zancen filin idin nan. Wallahi, saboda haka muna roƙonka don Allah, don Allah, don girman Allah, ka ji tsoron Allah, ka sake duba wannan lamarin. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum. Yayana Shehu Barau, ka san haka yake dama. Ni ma da almajirinsa ne kafin kauce. Yana kauce ba zan iya nasa ba. Shi da ya nuna ya zaɓi Buhari ma. To, mun gode, haka muke so ya kasance an fito a fili a magana. To abin da muke a gwamnatance ba ma yi don mutunci, cin mutunci. Wannan bisa shawarwari da aka bayar, gwamnati babba ce, babban giwa ce. Wannan filin wasu ne kuma na gwamnati ne. Wasu kima da girma da kuma ganin ya kamata, kuma da yanda mu'amala ya fito da kuma yanda magana ya fito, insha Allah matsayina na ɗan uwa kuma wanda wannan abu ya fi ƙarfi na ba, insha Allah kowa ya mai shi za mu dawo muku da filin. Mu ba ma wayancan, mu ba su haƙuri, mu ba su wuri. Amma ku san cewa wani in ba na ku ba kar ku shiga. Saboda gwamnati haka take, in kana da rijista yanzu kamar nan ba wanda ya sai bai taɓa. Shi ne ake kira integrity na land registration. Shi Shehu ya sani. Insha Allah wallahi ba zai gagara ba, ko shi saboda kansa ma za a iya ba ba. Gode, Allah saka da alheri. Mun gode.
Mun gode da halarci.
Kuma lokacin ma da kun zo kun mun magana na bayar ai. Ba wani abu ne mai wahala ba. Muna ba da wayan turawa ma, Chinese ma, kafirai su zo su karɓi fili ba. Saboda haka ba komai. To, na gode. Na gode. Insha Allah.